أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurarenmu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin kafin gida ko gona ko masana'anta da makamancinsa. Idan ya kasance ɓarayi suna damunka a gidanka ko a masana'antanka ko a gonanka, don Allah ka je ka yi amfani da wannan sirrin. Wannan babban kafi ne. Mun taɓa ba da ƙaraminsa a shafin namu Mai Nasara Alfalaki, amma wani bawan Allah shi ne ya kara nema da Allah mu ba da sirrin kafi mai girma. Siyasa na yi alkawari a yau sai in saki wannan sirrin da yardan Allah. Insha Allah yau zan ba da ƙaraminsa kuma zan ba da babban in Allah ya so ya yarda. Na'am, wannan maganin kafi, wannan sirrin kafi, idan ka yi shi a gidanka ko a gonanka ko a masana'antanka, insha Allah tabaraka wa ta'ala, babu wani mahaluki inda zai shigo ya ce zai yi maka sata. Kuma ko jifa aka ce wai an jefi gonanka, wallahi sai dai ya koma, ba zai tasiri ba. Aka ce wai gonanka da ka binne wannan abun an jefe shi, ko a ce wai wani a ce an yi jifa a cikin gidanka, sai dai jifan ya koma, ba zai shiga cikin gidan ba. Wannan kafin yana da ƙarfi sosai, yana aikin kafi kuma yana raddi. Domin duk inda ka ajiye wannan abun, aka ce ka binne shi, misali yanzu inda kana da masana'anta babba, aka ce wai ka yi ƙaramin adadin ka binne shi a kowane kusurwan masana'antar, ko wani ya shigo cikin masana'antar ko da wani mugun abu don a cuce ka a cikin masana'antar, wallahi yana shigowa abun sai ya lalace, ba zai yi aiki ba. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci sosai, domin idan kuka yi sharing shine zai ba al'umma annabi dama da yawa su ma su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun tulu babba sosai. Ka gan akwai foton tulu a bayan wannan bidiyo namu. Idan aka samu tulu, sai a samu ƙananan duwatsu. In dai ƙaramin adadin kake so, za ka samu ƙananan duwatsu. Ka ga fotonsa a bayan bidiyo namu, za ka ga fotonsa a baya. Idan ka samu ƙananan duwatsu, ana samu 1111, 1111, 1111 shine ake samu in dai ƙaramin kake so ka yi. Amma idan kana so ka haɗa babban, ana samun ƙananan duwatsu 12,000. Ƙananan duwatsu sai ka sa yara sun tsintsinka a ƙasa ƙananan duwatsu har 12,000. Idan ka tara wannan duwatsun, sai ka haɗa nasu. Idan ka gama, sannan sai ka je ka samu goska, wani tsatsakin wani bishiya ne da aka ce masa goska, maganin shaiɗanu. Ka je ka samu wannan goskan, ka dan same shi ya dan yawa, sannan ka samu gishiri shi ma ya dan yawa. Idan ka samu wannan abubuwan, shikenan, ka tara kayan aiki. Idan kana so ka yi wannan aikin, idan kai kaɗai ba za ka iya ba, za ka iya samun almajirai su taya ka.
Wannan goskan shine zaka fara dakawa a cikin turmi, ka daka shi sosai ya zamo gari. Idan ka daka wannan goskan ya zamo gari, sannan idan za a yi aikin, kowa duk wanda yake so ya taya ka, sai a je a yi alwala. Idan aka yi alwala, sai ka ɗau wannan tulun. A cikin wannan goskan da ka daka ya zamo gari, sai ka diba a ciki, ka shimfiɗa a kasan tulun, ka shimfiɗa a kasa. Sannan sai ka ɗau gishiri, ka shimfiɗa gishiri a kan goskar, sai ka kara ɗau goskar, sai ka kara diba goskar, sai ka kara shimfiɗa a kan gishirin. Zai kasance goska, gishiri yana bin sa, goska a sama, gishiri na tsakiya kenan. Sannan sai a fara aiki. Ayatul Kursi ake karantawa, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wal aliyyul azim. Sai idan aka karanta kafa ɗaya haka, sai a tofa a jikin wannan duwatsu, a cikin wannan dutse ɗaya, wannan dutse ɗaya za a ɗauka, sai a tofa, sai a jefa shi a cikin tulun. Haka za a ringa yi har sai an gama da 12,000, babban kenan. Amma in dai karamin za ka yi, haka za ka dinga tofa Ayatul Kursi kafa ɗaya ɗaya har sai an gama da 1,111. Ina fata an gane. Amma inda babban za ka haɗa, haka za ka ringa yi har sai an gama 12,000, kar ya rage kuma kar ya ƙara. Idan aka gama wannan da baki ɗaya, aka gama tofa kowane dutse, an tabbatar an tofa masa Ayatul Kursi kafin a jefa shi a cikin tulu. Bayan in an gama, sai a samu gishiri, sai ka zuba gishiri a kai. Idan ka zuba gishiri a kai wannan dutse, sai ka samu farin kyalle, ka yi mai igiya, sai ka ɗaure bakin tulun. Shikenan, an gama aikin. Sannan sai a je a haka, in dai a cikin masana'antar kake so ka yi, sai ka je ka haka tsakiyar masana'antar, sai ka binne a ciki. In dai a cikin gidanka ne, ka je ka binne tsakiyar cikin gidanka, ka je ka haka tsakiyar cikin gidanka, a ciki zaka binne. Amma idan aka tashi za a binne, idan aka yi haka, a haka shi sosai ya yi zurfi. Idan aka gama haka, sannan sai a kara diba goska a shimfiɗa a kasa, sai a diba gishiri a shimfiɗa a kan goska, sai a kara diba goska, sai a shimfiɗa a kan gishiri. Gishiri na tsakiya, goska yana kansa. Ina fata an gane. Goska a kasa, gishiri a tsakiya, goska yana sama, sai a ɗau wannan tulun sai a aza shi a kai. Idan aka aza shi a kai, shikenan, sai a dawo, sai a rufe wannan, sai a rufe shi da wannan yashin da aka fito da shi daga cikin abin nan. Shikenan, an gama. Malam, in dai kafi kake bukata, saboda ni tun da nake a rayuwa ban taba gan kafin da nake yi inda ya kai wannan ba. Domin ba zan taba manta ba, ni da kaina na je na yi wa wani abokina, tun da a cikin gidan da yake yana cikin kamar jeji jeji ne, amma tun da yake ana yawan sata a wajen, amma ba taɓa sata a gidansa ba. Kuma idan kana da masana'anta babba, kana so ka kafe wannan masana'antar, sai ka yi mai adadin 1,111, sai an yi shi gidan hudu, sai a je a binne shi a kusurwa kowace masana'antar, kowace kusurwa a je a binne shi. Insha Allahu, idan aka ce wai ko barayi ba su shiga masana'antarka ba, na farko kenan, ko wani ya ɗau wani abu don a shiga da shi masana'antarka, ko wani jifa ne, ko a zo a zuba wani abu a kasa don a cuce ka, wallahi ba zai yi aiki ba. Kuma ko a gidanka ka binne wannan, ko ka yi haka ma a kowace kusurwa a gidanka, irin wannan duk wai a jefe gidanka ko a jifa, ko an zo wani magani ko wani sirri sammo an shigo da shi gidanka, wallahi ba zai tasiri ba. Wannan ba karamin sirri ba ne. Allah Ubangiji ya saka malamina da alkhairi. Malamina ne ya bani wannan sirrin. Allah Ubangiji ya samu dace. Jama'a, in dai kafi kake so, Gashi yana kafi kuma yana dafa'i, domin idan ka ajiye a cikin gidanka, in dai wani ya jefi gidan, ba zai jifa, ba zai tasiri ba, ba zai zo gidan ba, sai dai ya koma daga inda yake. A yi ƙoƙari a yi wannan sirrin. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp na bari mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace. Ya Allah, ka sa mana ijaba a cikin dukkanin ayyukan mu, ka sa mana ijaba a cikin dukkanin addu'o'in mu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, da Allah kare a manta, ana zuba gishiri a kan farin kyallen kafin a rufe shi da yashi. Na'am, ana zuba gishiri a kan farin kyallen kafin a rufe shi da yashi. Wannan an dan manta ne ba faɗa ba, siyasa nake bari in faɗa kafin a karasa a gama bidiyo din. Allah ban ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.